Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Gital 24 Novels TV, da muke kawo muku zafafan labarai daga marubuciyar nan ta zamani, wato Mira G. Insha Allahu yau ma ga mu nan cikin labarinmu mai suna Sai Na Rama, inda a baya muka tsaya inda wa take da suna ne? Amira ta zuba ma Chris madara, wanda dai shi ne sanadin hakan. Idanu suka haɗa da Chris da yake kallon fuskarta da dara-daran idanunsa. Madarar da ta kwara musu ta gani tana ɗigowa daga tashi fuskar tana sauka a kan tata fuskar. Tamkar wanda ya wanke fuskar shi da madarar. A matuƙar gigice ta raba jikinta da nashi tare da faɗin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta wuce cikin ƙuryar ɗaki jikinta na rawa. Inna Babba da Saminu da suka waro idanu suna kallon abin da yake faruwa, ganin yadda ta masa da jiki sai suka nuna rashin jin daɗinsu a fili. Inna ta ce, "Subhanallah, sannu Faruku, amma." "A'a Inna," cewar Chris fuskarsa ɗauke da murmushi mai saka shauƙi a zuciyar wanda yake kallonsa. "Ba komai, abin da na fahimta daga gare ta kawai shine ita ɗin babu abin da ta fi ƙwarewa a kai kamar ɓarin duk abin da yake hannunta. Amira ko? Amira mai kan ɓari," ya ƙarashe cikin sigar zolaya. Dam ƙirjinta ya buga, kalmar Amira da ya kira da Hausarsa da ba sai an ce maka ta Christian ba ce ya tsaya mata a rai, musamman Amira mai kan ɓari da ya ce. Duk da bai da cikakkiyar Hausa, amma salon furucin ya daki zuciyarta kuma ya ba ta dariya. Amma sai ta yi murmushi kawai. Inna da Saminu ma maganarsa ta ba su dariya, sai da suka tsagaita da dariyar sannan Saminu ya ce, "Mutumina, ni fa zan wuce, ka san abinka da sabon ango. Kai ma ya kamata ka je ka sauya waɗannan kayan sannan ka kwanta ka huce gajiyar hanya. Har ma da ta yawata wannan da muka yi." Yana goge fuskarsa da hankicif ya ce, "Ok mutumin, ya kamata gobe ka kai ni in ga amarya fa, ko za ka mana rowar abincinta ne?" Suka tafa suna dariya ya ce, Ba ji mutumina, sai goben kawai, abinci sai ka ce ka ƙoshi da kanka." "To shi kenan, goben ta haɗa kawai." Nan dai Saminu ya yi sallama da Inna ya fice. A tsakar gida Inna ya yi sallama da iyayensu da suke hira. Duk sanyin nan baya damun saboda hirar yaushe gamo da suke yi da ɗan uwansu. Ga kuma wutar da take tsakiyarsu tana ci falfal. Kusan minti 30 da tafiyar Saminu Inna da Chris suka kasance suna hira. Labarin yanayin aikinsa yake bata har zuwa lokacin ta birni bata fito ba. Agogon hannunsa ya kalla sannan ya kalli Inna ya ce, "Sweetie, ya kamata in je in kwanta." Ya kamata ko ka huce gajiya ma. Bari in kira ta birni ta zo ta raka ka ɗakin da ta gyara maka ɗazu. Ke ta birni! Ta ƙwala mata kira. Amira da tunda ta shiga take kwance a kan gadon Bono, duk hirar da suke yi tana jin su. Amsawa ta yi ta taso ta fito tana cewa, "Gani Inna." Suka kalle ta gaba ɗayansu sannan Inna ta ce, "Ki kai shi ɗakin da kika gyara ɗazu. Kin kai bargon nan?" "A'a, na manta." "To ɗauko ku tafi da shi," ta ce sannan ta juya cikin ɗakin da duk abin da take yi idanunsa na kanta. Riƙe da bargon ta fito ta yi hanyar fita daga ɗakin. Inna ta ce, "Tashi ku je Faruku." Ɗan rungume gefen kafaɗarta ya yi ya murmusa ya ce, "Thanks sweetie." Ta yi murmushi suka fice yana mata sai da safe. Tana gaba yana binta a baya har suka ƙaraso ɗakin. Ta tura ƙofar da bismillah ta shiga, shi ma ya bi ta a baya. A bakin ƙofa ta tsaya, yana shigowa ya tsaya a kusa da ita yana kallon ta kawai. Duk sai ta ji ta takura. A kiɗime ta miƙa masa bargon ta ce, "Ga bargon, sai da safe yaya." Bai karɓi bargon ba ya wuce kan katifar da aka lailaye ta da zanin gado ya zauna ya kalle ta ya ɗan murmusa ya ce, "Wai sanyi ake yi ne?" Jin tambayar ta yi a baibai, hakan ya sa ta bi kayan jikinsa da kallo. Murmushi ita ma ta yi ta ce, "Ai tsaban zafi buhunan fulawan garin nan kaf cincin suka zama." Wani irin kallo ya mata sannan ya yi taƙaitacciyar dariya ta aji ya ce, Ashe bayan ƙwarewa da kika yi gurin ɓari, kin sake ƙwarewa ma a fannin magana. Amma har da ƙarya. Idan ba ƙarya ba, ta yaya buhun fulawa zai zama cincin? Abu mai sauƙi yaya, ta yadda aka yi sanyi ya koma zafi. Wani irin murmushi ya sake yi ya taɓe baki, sannan ya miƙa mata hannu yana jifanta da wani irin kallo ya ce, "Za ki iya ban bargon ki tafi." A natse ta taka gaban shi ta miƙa masa, a ladabce ya karɓa, bata tsaya ɓata lokaci ba ta juya tana faɗin, "Sai da safe." Bai amsa ba sai kwanciya da yayi yana ƙoƙarin rufuwa da bargon. Shirun da ta ji shi ya sa ta ɗan kalli inda yake kwance kafin ta turo ƙofar. Har ta yi niyyar wucewa ta tafi, sai kuma ta fasa, ta ɗaga murya yadda zai ji ta ce, "Yaya, ba a barci sai an yi addu'o'in neman tsari daga kowane sharri, sannan a karanta kalmar shahada, a kuma kwanta a hannun dama, idan da hali sai a yi alwala." Fara rufe fuskarsa yayi da bargon ya maida hankalinsa a kanta ya ce, "Menene addu'o'in neman tsari? Sannan menene fa'idodinsu?" Ta yi murmushi ta ce, "Za ka san su a hankali insha Allahu. Addu'o'i ne da suke kare mutum daga dukkan sharri da abin ƙi. Amma kalmar shahada tunda ka iya furta ta kafin kalmar shahada tunda ka iya ta ka furta ta kafin ka yi barci. Fa'idodin yin su shine za ka kwana cikin kariyar Allah, idan kuma ta Allah ta kasance da mutum to zai mutu ne da imani. Zai mutu ne da imaninsa cikakke. Kar ka manta." Lumshe idanu yayi ya buɗe su a kanta yana murmushi ya ce, "Billion thanks, my PA." Dariya ta yi ta ce, "Au, har haka? Ni ce my PA yaya?" Godiyar ta fi haka a gare ki, na dai taƙaita ne, shi ya sa ma na baki matsayin PA na wacce za ta dinga ban shawarwari kan addini. Kin karɓa? Murmushi da ya bayyanar da dukkan haƙoranta ta yi ta ce, "Matsayin ya min girma, ban kai nan ba." "Allah ko?" Ta gyaɗa masa kai. Ya tsare ta da dara-daran idanunsa da har ya fita dan har ya fita idanu ya ce, "Gashi ni kuma ke na zaɓa a matsayina na yayanki nake baki umarni, ba shawarwarinki nake nema ba, kin ji?" Ya ja kunnensa tare da zare mata idanu, dariya ma ya bata ta ƙyalƙyale da dariya, ya tsaya yana kallon ta sai da ta gama dariyar sannan ta ce, "Ok sir, na karɓa, sai da safe." Bata jira mai zai ce ba ta fice tare da janyo masa ƙofar. Tana fita yanayin fuskarsa ya sauya zuwa fushi da ɓacin rai. "Idiot," ya ce tare da jan tsaki ya gyara kwanciyarsa, sannan ya janyo wayarsa ya kira Ruma. Dukkan canji da ya samu dangane da mission ɗinsa da matakan da ya fara ɗora harsashinsa a kai sai da ya sanar da ita bayan gaisuwa da tambayarsa gajiyar hanya da ta yi. Ruma ta so ta nuna masa ƙyamar canjin mission ɗin, amma yadda ya mata bayani gamsasshe na yadda mission ɗinsa zai bar ciwo a zuri'ar gaba ɗaya sai ta amince, don babu abin da ta fi so yanzu kamar shiga ukun wannan ahalin da duk wanda ya kwana ya tashi a ciki. Daga Mira har Chris, idan suka samu kansu a yanayin da ba su da wani uzurin fita sukan yi bacci mai tsayi da safe. Musamman Asabar a gurin Chris yakan kusan kaiwa 12 rana bai yi breakfast ba, don ita ce kacal ranar da yake da cikakken hutu a gare shi. Lahadi kuma yakan yi sammakon zuwa coci. Ita kuwa Mira Asabar da Lahadin duka takan kwashi bacci ne sosai kasancewar islamiyyarta da yamma take zuwa, yayin da sauran ranakun kuma sammakon zuwa boko yakan hana ta baccin safe. Sai dai yanzu da ta zana jarabawarta ta aji uku a sakandare sai ta sake samun ƙarin ranakun shanawarta. Sai ta sha barcinta sosai kafin ta tashi ta musu 'yan ayyukansu da babu yawa kasancewar daga ita sai Inna Babba da Malam Babba ne a gidan. Idan ta kammala da wannan kuma sai ta je ta ɗauko ɗan maƙwabtansu da jininsu ya haɗu da uwarsa. Takan daɗe tana rainonsa don idan ba kuka ya ba sai ya fi awanni ba ta kai shi ya sha nono ba. Ruwan zafi kawai za ta yi ta danna masa har sai ya gode Allah. Ba ta kai shi gida sai ya botsare mata da kuka. Yau ma dai baccin suka sha dukansu, kuma Inna ta hana a tashe su, sai da aka yi ta zuwa gaishe da Chris ɗin ne ma ta je ta taso shi da kanta. Nan ma ruwan wanka ta kai masa da abin karin kumallo. Da haka bai fito ba sai da ya shirya tsaf cikin wasu shegun ɗinkin atamfa na maza da aka yi su tamkar suit.
Haka ya shiga cikin mutane gwanin sha'awa, yana gaisawa da su, yana ta baza ƙamshi. Bai daɗe a nan ba ya yi ɗakin Inna. A gadon Inna na katako da yake falon ya same ta tana shigar bacci. Ta yi kyau sosai, don kuwa yanayinta ya nuna masa kyanta na ƙaruwa ne a lokacin da take barci a kan lip ɗinsa, ya ce, "Sleeping beauty." Gaisawa suke da Inna, amma hankalinsa na kanta. Can ya ce, "Wai ita wannan Amira har yanzu bacci take yi ne?" Inna ta yi dariya ta ce, "Amira da barci? Idan ta birni ta samu barci ai sai inda Allah ya so. Ok, yanzu kuwa za ta tashi." Miƙewa ya je ya zari tsintsiyar laushi guda ɗaya ya karye saman, ya dawo inda ta ya tashi ya zauna tare da ɗora yatsar shi a saman leɓensa wa Inna Babba alamar ta yi shiru. A hankali ya fara murza kan tsintsiyar a fuskarta. Tufa. Cikin barcinta mai nauyi ta ji alamar abu na yawo a fuskarta, ta motsa kaɗan. Ci gaba da yawon abin a fuskarta ya sa ta kai hannu don ta kawar da koma menene, amma ba ta yi nasarar hakan ba. Sai ma ci gaba da ta ji abin ya yi da yawatawa sosai a fuskarta. Inna Babba da Chris da suke kallon ta sai dariya suke mata baki ƙunshe. Ya sake ci gaba da waina kan tsintsiyar a fuskar. Firgigit ta yi ta buɗe idanu tare da kai hannu ta buge abin da ke yawo a fuskar tata. Tana buɗe idanunta suka dira cikin nasa, ya ɗaga mata gira yana murmushi ya ce, "Kowa ya tashi sai PA, sai PA ta? Me ya jawo haka ne?" Takaitaccen kallo ta masa ba tare da ta ce komai ba. Ba tare da ta ce komai ba. Sake ɗaga mata gira da ya yi alamar tambaya ya sa ta sadda idanunta tana murmushi, cikin muryar bacci take ta ce, "Kai ne?" "To ke wa kika yi tsammani?" Kallon da ya tsare ta da shi ya sa ta yi saurin tashi tana tukwikwiye jikinta da hijab ta ce, "A zato na ƙwaro ne." "To ai ni ɗin ne." Ya yi saurin tsare ta da haka cikin sigar wasa. Suka yi dariya dukkansu har da Inna. Sannan Inna ta ɗora da cewa, "Sarauniyar gidan, an tashi kenan?" Kai ta ɗaga mata alamar eh, sannan ta ɗora da cewa, "Ina koko da ƙosai na?" "Na shanye." Ta ji muryar Chris, sai saurin kallon sa ya kwashe da dariya ya ce, "Kai Amira, daga gani ba za ki yi kyauta ba. Kin ga yadda kika zaro min idanu kamar za ki sumar da ni? Daga kawai na ce na shanye." Ta sake waro idanu ta ce, "Ni ɗin in sumar da kai?" Inna ta yi dariya ta ce, "Anya kuwa ƙawata fa ba ta da rowa ko kaɗan." Yana dariya ya ɗaga hannayensa duka ya ce, "Wasa nake mata, na san my PA ba ta da halin da ba a buƙata a gurin mutumin kirki. A gurina ta kwashi kaso mai yawa a gurin kyawun hali, ko ba haka ba my PA?" Ya tsare ta da idanu tamkar zai zuƙe ta da idanu. Murmushi ta yi cikin jin kunyar wannan kallo nasa, ta tashi ta yi cikin ɗaki tana cewa, "Kamar shaidar ta girma yaya, daga jiya kawai zuwa yau?" "Haka dai kika ce, yanzu dai Inna hayar ƙawar taki zaki bani, na ji an ce Saminu ya zo ina barci. Yanzu ta shirya ta raka ni gidan shi, she is my best friend a garin nan, tamkar idanu take a gare ni, tafiyar ba za ta yiwu ba sai da ita." Wani irin murmushi Inna ta yi mai nuna akwai wata manufa a zuciyar mai yin ta da fata. Sannan ta ce, "Ka fi ni iko akan ƙanwarka ai Faruku, Allah ya kiyaye hanya, a gaishe da kowa." Yalwataccen murmushi ya ce, "Thank you my sweetie." Ba ta so Inna ta amince masa ba, banda Inna ta yaya za ta raka namiji tana mace? Sai dai ta fahimci ita ma Inna ta amince ne saboda nuna karamci da ƙauna a gare shi wanda ya rasa a baya. Amma ita da kanta take jan kunnenta akan tsayuwar shashanci ko wasa da wani namiji, balle su jera a tare suna tafiya. Ba ta ɓata masa lokaci ba ta shirya a gaggauce bayan ta yi haɗin breakfast. Jar atamfa ta saka wanda yayanta Abubakar Sadiq ya kawo mata daga Bauchi. Duk lokacin da ta saka atamfar sai ta zama tamkar zinariya don kyau. Haka duk inda ta shiga za a dinga yaba kyanta da kyan atamfar, kasancewarta mai tsafta da iya kwalliya, ga kuma personal beauty da take da shi. Lokacin da suka sallami Inna da nufin tafiya bayan ta musu Allah kiyaye, sai da ta raka su da wata addu'ar a zuciyarta har da ɗaga hannayenta sama, domin tana matuƙar muradin hakan ya kasance. Ko da suka ratso cikin gidan, gaba ɗaya idanun iyayensu ya dawo kansu. Sun matuƙar burge su tare da ɗaukan hankalinsu, musamman da aka gansu cikin farin ciki da annashuwa suna murmushi tare da hira tsakaninsu.
Kowa sai da ya saƙa buri a ransa a kansu. Ƙofar ɗakin da ya kwana ya tsaida ita ya shiga, bai daɗe ba ya fito ya karɓi 'yar ƙaramar jakarta ya tura kuɗin da ya fito da su a ciki. Ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Daga na ce PA ina nufin ki ɗauki duk abin da kika ga ya dace a kuɗin ki ba wa wanda muka shiga gidansu." Idanu ta zaro za ta yi magana ya yi saurin tsayar da ita da ɗora yatsarsa a kan bakinsa ya ce, "Shh." Ta yi tsili-tsili da idanu a wani yanayi mai ɗauke hankali. Ga wani irin sirtaccen murmushi a kan fuskarta. Ya ƙura mata idanu suka ɗau lokaci a wannan yanayin sannan ya sauke ajiyar zuciya mata wani murmushin mai saurin sanya zuciya a kejin so. Ya nuna mata hanya da hannu ya ce, "Mu je." Ta ɗage kafaɗu tare da taɓe baki alamar za su iya tafiya. A jere suka nufi ƙofar gidan yana cewa, "Sai na ga kamar mun yi saurin sabo a." Kafin ya kammala maganar Zainabari 'yar Gwaggo Rabi ta shigo zauren gidan, ganin su a tare ya sa ta wangale baki ta ce, "La Ami, ina zuwa haka? Sannu yaya." Ta ƙarashe da gaishe su. Wuce su yayi yana amsawa tare da ɗorawa da cewa, "Ki same ni a waje, ya kamata ki hanzarta." "To," ta ce yayin da suka bi shi da kallo. "Ke kuma Ami, ina za ku je haka da shi?" Ya sake jiyo tambayar Zainabari. Ta dawo da kallonta gare ta ta ce, "Gidan yaya Saminu." Tun kafin ta rufe baki har ta ce, "Ni ma zan bi ku." Ƙofa ta kalla sannan ta ce, "Mu je." Da murna Zainabari suka fito daga zauren, amma wani kallo da Chris ya dabaibaye ta da shi sai kawai ya sa ta fara rawar jiki duk da bai ɓata rai ba. Baya ta ja tana tura Amira ta ce, "Ku je kawai Ami, ni na fasa." "Haba, ki zo mu je mana." Ta kalli Chris da har yanzu ya tsare ta da kallon nan da ya tsorata ta. Da sauri ta girgiza wa Amira kai tana ƙoƙarin fauce hannunta. Cikin tsautsayi takalmin Amira ya goce, ƙafarta ta zamo ta sauka akan ƙaya mai tsayi da tsinin bala'i. Ƙwala ƙara ta yi wanda ta firgita Chris da Zainabari. Da gudu ya rugo inda suke ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa, ganin tana dangwale ƙafa ya riƙo ƙafar. Ƙayar har ta kusa lumewa a cikin ƙafar. Cikin bayyanar da tashin hankalinsa matuƙa a gigice ya fisgo ƙayar ta sake ƙwalla ƙara yayin da jini ya biyo baya tamkar an buɗe famfo. Ya riƙo ta gaba ɗaya da gaggawa ya zaunar da ita akan dutsen da yake ƙofar gidan. Ya ciro hanki tare da tallafo ƙafar ya naɗe mata don kar jinin ya ci gaba da zuba. Sai sannu yake mata yayin da amsawar bai samu daga gare ta ba sai ma kallo da take bin sa da shi. Duk wannan ƙoƙari da Chris ya yi don ya tsare jinin bai yi aiki ba saboda rana ta riga da ta ɗaga, sai zubowa yake yi kamar ba wai ƙaya ta taka ba. Don kuwa hannunsa da yake riƙe da safar ƙafar ma shakaf ya jiƙe da jini. Ya sake bayyanar da tashin hankalinsa gare ta yana kallon cikin idanunta ya ce, "Wai me ke shirin faruwa ne Amira? Jinin fa ya ƙi tsayuwa. Oh God, amma." Saminu da ya dawo akan mashin don ya dubo ko Chris ya tashi, don kuwa ya saka matar shi ta tsara masa abinci na musamman domin sa a matsayinsa na baƙo. Ganinsa a gurin sai ya kasa haƙurin jira har sai ya ƙaraso. Daga nesa ya fara tambayan su da cewa, "Lafiya?" Har ya katse wa Chris zance. Mashin ɗinsa na ƙarasowa suka kusa da Chris yake cewa, "Me ya same ta Faruk?" Don bai samu amsar tambayarsa ta farko ba. Zainabu ce ta yi gaggawar cewa, "Ƙaya ta taka shine jini yake ta Saminu, ina zan samu kemis?" Ya watsar da karambanin Zainabari a gefe. Saminu da ya sunkuyo yake kallon ƙafar ya ce, "Subhanallah, ta zo mu je nan kemis ɗin Kabiru abokina a bakin hanya yake." "A'a, ba za ta iya hawa mashin ba, bari in karɓo key a gurin Papa na in zo mu kai ta. Sorry kin ji, yanzun nan jinin zai tsaya." Ya ɗaga mata girarsa ta gyaɗa masa kai tana murmushi don shi ita kaɗai ta san daɗin da ta ji na yadda ya nuna mata kulawarsa gaba ɗaya akan ƙaya kawai da ta taka. Da sauri ya shiga gidan ya samu mahaifansu suna zaune a inda suka bar su. Ya rusuna ya ce, "Papa, ka ban key in kai Amira kemis da motarka." Malam ya yi saurin cewa, "Amira kuma? Ko idanuna ne? Ba yanzun nan na ga kun fita da ita ba, me ya same ta?" Duka suka saurara a ƙage don jin abin da zai ce. Ya shafa kai tare da yin ƙasa da idanunsa don haka kawai ya ji haushi da baƙin cikin waɗannan tambayoyi. Sekon 2 suka shuɗe yana haka sannan ya ɗago ya danne abin da ke mintsinin zuciyarsa ya mai da shi wasa ya ce, "Idan na tsaya amsa maka tambayoyinka sosai jinin ƙafarta ya ƙare a ƙasa.
Papa, please bani key. Malam ya tashi tsaye suka haɗa baki da yaransa gurin cewa, "Jini? Me ya samu ƙafar?" Key da papansa ya miƙo masa ya karɓa da sauri ya juya yana cewa, "Ƙusa ce. Oh sorry, ƙaya I mean." Malam Babba ya bi bayansa yana tambayarsa wace irin ƙaya. Ganin hankalin mahaifinsu ya tashi sai suka rufa masa baya. Yadda suka tarar da jini ya ɓata hanki har yana ɗigowa ƙasa sai abin ya razana su. Malam ya yi nufin ɗaukar ta ya shigar da ita mota. Abdallah ya hana shi, ya ɗauke ta cak zuwa motar yayin da sauran suke ta mata sannu. Sai na bari kuwa aka ce ta shiga da takalmar ta ciki. Chris ke jan motar yayin da Saminu yake zaune a gidan baya gurin mai zaman banza, don kuwa ajiye mashin ɗinsa ya yi a ƙofar Malam Babba. Amira kuma tana zaune ne tare da Malam Babba a kujerar baya. Kafin su isa bakin titi Chris ya mata sannu ya kai 30, duk hankalinsa na bayan motar. Ta cikin miro Malam Babba da Saminu suke ankare da abin da yake yi. Murmushi kawai suke yi. Can Malam ya ce, "Ga dukkan alamu wannan Farukun ya damu da ƙanwarsa." Yana murmushi yana kallon ta ta madubi ya ce, "Ba dole ba, ƙanwata ce like no other." Ya yi dariya. Saminu kuma ya ce, "Alamu sun nuna hakan, mutumina." Murmushi ya yi kawai ya kammala adana motar sannan ya fito da hanzari ya buɗe wa Malam ƙofa suka fito. Saminu ma ya fito. Kasancewa ƙofar kemis ɗin ya adana motar ya sa ba a ɗauke ta ba. Hannunta kawai Malam ya riƙe tana ɗingisa ƙafa suka zauna kan benci. Mai kemis ya fito da sauri yana faɗin, "Saminu, me ya sami Amirar haka?" Saminu ya miƙa masa hannu suka gaisa ya ce, "Wallahi ƙaya ce." "Ƙaya kuma?" "Eh, ƙaya ta taka, ka gani kamar wata ƙayar tsafi, tun ɗazu jini ke fitowa." "Subhanallahi, sannun ku Malam, ina zuwa." Ya koma shagon da hanzari ya tattaro kayan aikinsa ya zo ya durƙusa ya kai hannu zai riƙo ƙafar. Ai kuwa ta danna ihu ta ƙanƙame jikinta a jikin Malam Babba. Tun kafin a taɓa ƙafar ta ce, "Wayyo ƙafata!" Suka mata dariya. Kabiru ya ce, "Ba zafi, ba zafi dai Amira, yin hakan taimakon ki ne, don Allah ki tsaya." Idanunta ya ciko da ƙwalla tana kallon Malam tamkar marainiyar da bata da galihu ta ce, "Malam, don Allah ka ce ya min da sauƙi, wallahi wannan abin zafi ne da shi." "To shi kenan, ba sai kin yi kuka ba. Kai Kabiru, kar ka mata da zafi." Kabiru yana dariya ya kai hannu zai riƙo ƙafarta yana cewa, "To Malam, za a kiyaye." Chris ya dakatar da shi ta hanyar riƙe hannunsa. Ya sauya fuska yana cewa, "A'a, bari in riƙe maka ƙafar sai ka yi aikinka a haka." Kallon kallo suka yi kasancewar kowa da tasa manufar da ya adana a zuciyarsa. Can dai Kebi ya ɗage kafaɗu ya ce, "Ok, ba matsala, za a iya haka." Chris ya riƙo ƙafarta a hankali ta fara wash wash yana cewa, "Sannu." Har Kebi ya warware jiƙaƙƙen hankin nan ya jefa a ƙaramin dustbin. Yana leƙa inda ta samu raunin ya ce, "Dama na yi tunanin haka, ƙayar ta yaga ƙafar ne, ya kamata a mata allurar tetanus ma. Ka yi duk abin da ya dace, ko nawa ne za a biya ka, ka gane," cewar Chris. Kebi ya sake masa wani irin kallo sannan ya amsa da kai ya fara aikinsa. Malam da idanu ya saka wa Kebi da Chris kamar yadda Saminu ya yi. Murmushi dai kawai suke na hasashen da suke yi a tsakaninsu. Ta yi ƙoƙarin ƙwace ƙafar saboda zafi amma da Chris ya tsare ta da waɗannan idanun nasa masu sauya wa mutum tunani ya ce, "Ki yi haƙuri ki natsu mana, kin ji ko?" Tuni ta shiga taitayinta ta ɗaga masa kai alamar ta ji. Duk raɗaɗin da take ji haka ta jure shi sai yamutsa fuska take da kaɗa yatsu amma ta bar ƙafar. Don kuwa bai ɗauke idanunsa a kanta ba. Da haka aka samu aka kammala gyara mata gurin tare da mata allura. Malam ya yi godiya wa Kebi ya ɗora da faɗin, "Nawa ne kuɗin aikin Malam Kabiru?" Kebi ya kalli fuskar ta sannan ya kalli Malam ya girgiza kai ya ce, "A'a, ku bar shi kawai, ai ƙanwarmu ce, ba matsala." Saminu ya ce, "Kar mu yi haka da kai Kebi, wannan aikinka ne, wancan kuma abotarmu ce, za ka iya karɓar haƙƙinka." Kafin ma Saminu ya kammala Chris ya ciro 2,000 a aljihun wandonsa ya kama hannunsa ya saka masa a tafin hannu ya ce, "Ba mu zo don a mana alfarma ba, mun gode matuƙar godiya." Ya kama hannun Amira bayan ya yi wa Kebi wani irin kallo suka fice da kallon suka bi su. Sannan Malam Babba ya sake jaddada godiyarsa ga Kebi. Ya so Malam Babba ya karɓi kuɗin amma ya nuna masa sam ba za a yi haka ba. Kwafa ya yi bayan Malam da Saminu sun fice ya ce, "Ko ma dai me kake nufi ba zan bar ka ba. Amira tawa ce." Ya bi motarsa da harara tare da jan tsaki ya koma cikin shagon. Taruwa sosai aka yi a jikinta bayan sun iso gida ana ta yi mata sannu.
Har ta gaji da amsa, don kuwa yara da manya babu wanda bai mata sannu ba. Har Gwaggo Rabi da ta tsane ta kamar ta jefa ta a wuta. Ɗakin ya katsame da hira ta ko'ina, amma ita Amira ba a nan take ba, tunda ta ƙura wa ƙafarta idanu ba ta ɗago ba. Nata nan take ta kallo. Daga ƙarshe dai ta hau murmushi. Usai, wato ƙanwar Saminu da suke uba ɗaya, ta zungure ta tana cewa, "Me kike tunawa ne ke kaɗai kike murmushi?" Ta mai da hankalinta kan Usai tana ci gaba da murmushinta ta ce, "Kika ce?" Na ce lafiya dai irin wannan murmushin? Murmushi ta sake mata ta maimaita, "Kika ce?" Wani irin kallo Usai ta mata ta ce, "Ji banza, ni za ki raina wa hankali? Kin daɗe." Shigowar Saminu da Chris da ledoji a hannayensu duka ya katse ta, don kuwa gulma ne da Usai da son ji da ganin ƙwaƙwaf. To fa insha Allahu yau ma nan za mu tsaya, kuma na yi matuƙar ƙoƙari gurin kawo muku wannan labari. Ubangiji Allah ya kai mu gobe. Masu salam.